Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon labarinmu mai taken Kuskuren Yadda. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan kar ku manta da danna mana subscribe. Kada ku manta da like, comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Bismillahirrahmanirrahim. Kuskuren Yarda. Babi na farko. Dukansu zaune suke a ɗan madaidaicin falonsu suna cin abincin rana. Mahaifiyarsu Malama Rabi da suke kira da Umma, sannan babban yayinsu Ma'aruf wanda bai daɗe da shigowa ba, sannan ƙannensa guda uku, Muwaddad, Zulfa'u sai ƙaramin Dawud. Kallo ɗaya za ka wa fuskar Muwaddad ka gane kamar akan dole take cin abincin. Haka ne ka, amma ba wai girkin ba ne bai mata daɗi ba, a'a, kawai tana can duniyar tunanin masoyinta, wato Sadiq, wanda ya kira wayar da cewar ta zo yana son ganinta. Ita kuwa takan ba komai nasa muhimmanci domin irin tsananin ƙaunar da ke tsakaninsu. Wata dabara ce ta faɗo mata, kallon Umma ta yi ta ce, "Yawa Umma, na fa manta Salma ta ce min yau mamarsa za ta fita, wai na je na taya ta aikin gida, saboda aikin zai mata yawa." Sanin yadda Muwadda da Salma suke wato ƙawaye kuma aminan juna, ya sa Umma amincewa. "To amma fa kar ki daɗe, domin kin san halin babanku, idan ya dawo bai iske ki a gida ba." Cike da farin ciki ta amsa, "Ba zan daɗe ba insha Allahu Umma na." Da sauri ta miƙe ta da zara hijabinta. Har ta doshi hanya, yayin Ma'aruf wanda tun ɗazun yake duban ta ya ce, "Amma duk wannan zumuɗin na zuwa gidan Salma ne?" Ya tambaye ta cike da tuhuma. Sanin halin yaya Ma'aruf yanzu zai iya ɓata mata shiri, yasa na daidaita ta daidaita nutsuwarta. "Na san tana ta jira na ne yanzu." Da sauri na fice. Shi kuwa bin ta da kallo sam bai yadda da ƙanwar tashi ba, wacce take marainiya a hannun iyayensa. Tabbas Muwadda tana cikin wani hali da ya kasance mara tsari da son ambata. Babbar matsalar iyayen nasu sun yadda da ita sosai. Gashi son da suke mata tare da tausayin rasa iyayenta da ta yi tun tana ƙarama, yasa ba sa ganin laifinta. Girgiza kai kawai yayi, amma dole ne yayi wani abu a kai, domin a da ba haka halinta yake ba sam. Muwaddat kuwa tana fita kai tsaye gate ɗin gidan su Yaya Sadiq ta tura. Ta gaishe da mai gadi tare da cewa, "Salma tana ciki kuwa?" "Eh, ranki ya daɗe," ya amsa mata. Hanyar cikin gidan ta nufa har ƙafafuwan tana harɗewa saboda sauri. Kai tsaye fat ɗin Sadiq ta wuce. Bayan ta waiga ta ga ba kowa da ke kallonta. Zaune yake akan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Yana sanye cikin boxer da singlet. Center table a gabansa da cup wanda kofi ke ciki, lokaci zuwa lokaci yana kurɓa. Jin an buɗe ƙofa ya sa shi ɗago rikitattun idanunsa masu matuƙar kyau da haske, ga su manya a koda yaushe, yanayinsu kamar na mai jin bacci. Murmushi ne kwance saman fuskarta, yayin da shi kuma babu alamar fara'a a tasa fuskar. Ganin haka ta ƙaraso da sauri tare da zama gefensa ta ce, "Yayi Sadiq, me ya faru?" Bai ce mata komai ba. Cike da damuwa ta jawo hannayensa ta riƙe ƙam a nata ta ce, "Please yayana, wallahi abin da ya sa ban shigo lokacin da ka kira ni ba. Yayi Ma'aruf yana gida, kuma sarai ka san halinsa." Finkice hannayensa daga nata ya ce, "To sai me? Akan wannan wawan yayin naki yana gida, musaki, wanda lafiyar ma bata ishe sa ba. Kika ƙi amsa kirana a lokacin da ya dace." Rintse idanuwanta ta yi da ƙarfi domin bata ji daɗin musaki da ya kira yayin Ma'aruf ɗin ba. Cikin cool voice ɗin da ta ce, "I'm very sorry dear, hakan ba za ta sake faruwa ba." Ɗago shanyayyen idanunsa ya zuba mata ya ce, "Da gaske?" "Yes," ta ba sa amsa. Jawo ta yi jikinsa ya ce, "Okay, ya yi kyau. Amma kin san bana so kina min maganarsa idan har muna tare." Gyaɗa kai ta yi tare da ƙara kwantar da kanta bisa kafaɗarsa. Tana jin wani irin son suna ƙara shigarta. Yayi Sadiq yaya ne a gurin ƙawarta kuma aminiyarta Salma, wacce ƙawancen nasu tun yarinta ne. Kamar yadda soyayyar Sadiq da Muwaddat take tun yarinta. Duk da Sadiq ɗin ya girme mata, nisa ba kusa ba. Ya matsa ta ya fara yi son ransa, ita ma tana biye masa, domin tun bata saba ba yanzu har ta saba da shi. Tun tana ƙiyawa, amma yanzu abin ya zama tamkar jikinta. Tana son Sadiq sannan tana son komai na jikinsa, ba ta ƙyanƙyaminsa, kamar yadda shi ma hakan. Duk da kuwa Sadiq ɗin yana shaye-shaye. Shi dai a gurin Muwaddat wannan ba komai ba ne, Domin son da take masa ya zarta misali. Tun suna ba falo har ya kinkime ta zuwa cikin bedroom ɗinsa. Nan ne dukkan suka manta da kowa da komai. Har Allah da ke sama yana kallon su. Sun yi nisa matuƙa cikin lamarin. Tuni daman ya cire mata hijabi tun a falo. Hannu ya sa ya zage zip ɗin rigarta. Nan take komai na ƙirjinta ya bayyana. Ƙara haukace mata yi. Gaba ɗaya ya fita cikin hayyacinsa. Yadda yake matsa bobs ɗinta, abin zai baki mamaki. Kamar wani mayunwacin zaki. Hannu ya kai zai zare mata far. Ta yi saurin kai hannunta saman hannunsa ta da girgiza masa kanta. Cikin wata irin mayan murya ya ce, "Muwaddad, me haka?" Ta ce, "Ban san me yasa duk ranar da hakan ta faru ba. Yayi Ma'aruf sai ya gane. Na rasa gane kansa." Ya ja tsaki ya ce, "Wannan ne zai hana mu ji daɗin mu? Mun ce da kidahumi." Ya ci gaba da abin da yake. Ganin da gaske fa yake. Muwaddad ta riƙe hannayensa ta mata ce, "Please yayi Sadiq. Gobe sai mu. Wallahi yayi Ma'aruf zai zo gidanmu." Cikin murya mai kama da maye ce, "Muwaddad, yanzu akan wani wawa can za mu ɓata wannan lokacin? To hakan ba zai yiwu ba." Bincike hannunsa sannan ya matse mata hannaye duka. Ya ɗaura mata duka nauyinsa ta yadda ko ƙwaƙƙwaran motsi ba za ta iya ba. Bare kuma ta ce za ta ƙwaci kanta. Hawaye ne suka wanke fuskarta domin a gaskiya abin na yaya Sadiq ya fara bata haushi. Akan me zai mata dole sannan ya ɗaura mata nauyinsa duka gaba ɗaya? Haka ya fara aikinsa akan Muwaddad, wacce saboda takaici ma ko motsin kirki ta kasa. Ashe dama so yakan zamo ƙiyayya. Me yasa? Saboda yaya Sadiq ya ga duk wani so da kulawa ta damƙa gare sa yake mata hakan. Tabbas ta san tana son Sadiq fiye da tunanin mai tunani. Za ta iya ba Sadiq duk abin da yake buƙata, ko da menene, saboda son da take masa. Gashi babban abin takaici, ko me ya mata ba ta taɓa ganin laifinsa, kai ko da bugunta zai yi ƙarshe kenan. Wani irin so da ƙauna take masa wanda kwatanta sama ɓata baki ne. Bayan ya gama bidirinsa, bathroom ya faɗa. Bin bayansa ta yi da kallo tare da goge guntun hawayen da ke zubo mata. Kusan minti 30 kafin ya fito, ɗaure da tawul. Wani kallon banza ya zuba mata da cewa, "Wai Muwaddad, me ya shigo da ke faɗina da kin san ba farin ciki zaki bani ba? Yanzu akan wani banza can ke faɗa min magana da ta zo bakin ki? Okay, na gane manufarki. Saboda shi ba za mu ji daɗin rayuwarmu ba. To na ji, sai ki tashi ki fitar min daga bedroom." Sosai Muwadda ta fara kuka jin maganar da yake, kana ta ce, "Haba Sadiq, kai ka san yadda kake a gurina. Amma wallahi ina mamakin yadda ya Ma'aruf ke da saurin gano ni." Ya ce, "To sumi, shi ki san abin da yake aikatawa a waje? Ke bari ki ji, wallahi irin sun fi munafurci da iskanci. Idan zama ki abinki gara ki, dan yanzu babu wanda zaka yaba, kowa shegen kansa ne." Ta ce, "Shikenan, hakan ba zai kuma faruwa ba." Kanne mata ido yayi da cewa, "Daman ni babu abin da na ji ɗazun, yanzu sai a yi mai dalili." Murmushi ta yi har kuma tunta biyu suna lotsa ta ce, "Na ce wa Umma ba zan daɗe ba, amma ka yi haƙuri, an jima zan dawo." Girgiza kai ya tare da sake nufarta ya ce, "No, ban yadda ba, ajiyar da ni daɗi tukun." Haka ya sake afka mata. Wannan karan ta saki jiki sosai suka ji daɗi. Kusan awa guda sannan suka faɗa toilet tare. A nan ma sun kwashi lokaci kafin kuma su fito. Kayanta ta mayar da sauri jin ana kiran magariba ta ce, "Yayi Sadiq, bari na wuce." Ɗaukar ta yi cak ya nufa hanyar waje da ita. Suna zuwa ƙofar falonsa ta ce, "Please yayi Sadiq, sauke ni anan na ƙarasa." Ya ce, "Ni dai har gate zan kai ki." Idanuwa ta zaro da cewa, "A'a wallahi, na gode." Duk da ce yana murmushi. Ɗaga masa hannu ta yi tare da saurin fita. Ta nufi gate. Sai ji ta yi Salma na kiran sunanta ta baya. Sosai ƙirjinta ya fara bugu. A rikice ta juyo suka haɗa ido da Salma. Wani irin kallo Salma ke binta da shi, wanda ya saka ƙirjinta bugu ba sassauci. Murmushin yaƙi ta ƙaƙalo da cewa, "Salma daman." Da sauri Salma ta dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu ta ce, "Me kai ki sashen yayi Sadiq a wannan lokacin?" Ranmu wadda da ɗan sosu ta ce, "Salma, me kike nufi da wannan tambayar? Bayan kin san tsakaninmu da shi." Ta ce, "Da kin fara amsa min tambaya ta tukun." Wadda ta ce, "Girki ya sa na masa shine na kai masa."
Wata sassanyar ajiyar zuciya Salma ta saki ta da cewa, "Muwadda, ke ƙawata ce. Ba ni son wani mummunan abu ya same ki. Wallahi jinki nake tamkar 'yar uwata." Ta ce, "Amma ai yayi Sadiq ɗan uwanki ne, me yasa ke tunanin zai min wani abu?" Ƙarasowa ta kusa da nisa da dafa kafaɗata ta ce, "Muwadda, duk inda namiji da mace suka keɓance, to na ukun su sheɗan ne. Ni bana zargin yayana ko ke, amma zuciya ba ta da ƙashi. Kowa zai iya aikatawa." Tafiya Muwadda ta fara da cewa, "Ni dai na wuce gida, kar Umma ta ji ni shiru." Daga haka ta fice. Mai gadi wanda tun ɗazun yake jin hirarsu ya ƙaraso. Har Salma ta juya ya ce, "Ai kuwa Hajiya, wannan yarinyar ta fi awa 3 da shigowa wannan gidan. Amma na yi mamakin jin hirarrakin ku." Ƙirjin Salma ya buga da ƙarfi ta daure da cewa, "Eh, dama ai muna tare. Yanzu rakota ne." Ya ce, "To ranki ya daɗe." Salma ta juya cikin zuciyar tana tafasa. Sai yaushe yayanta zai canja hali? Abin takaicin da ƙawarta mafi kusanci da ita. Ƙawarta da take so take ji har cikin zuciyarta. Da wannan tunanin ta ƙarasa ciki. Muwadda tana tafi tana mita. "Wallahi Salman nan kin fiye saka ido. Kusan halinku guda da yaya Ma'aruf." Umma ta dube ta bayan ta yi sallama. Ta ce, "Kyakkyawa, na ga kin daɗe. Ke da kika ce ba za ki daɗe ba." Da yake haka Umma ke kiran Muwaddar kyakkyawa. So sakiya ta yi da cewa, "Umma, girkin ne mai wahala kuma ita bata ma iya shi sosai ba. Ni ce na mata, kin san da yadda dambun shinkafa yake da wahala, kuma irin wanda ke mana namu." Umma ta ce, "Ayya, hakan na da kyau, kin kyauta." Ai da haka ta ƙarasa ciki. Hijabin da ta cire sannan ta fito ta ɗauki buta don yin alwala. Ganin Umma ta shiga ciki, da sauri ta buɗe tukunyar da ta ɗaura ruwan zafin da za ta yi wanka. Saboda ta ida girkin ta. Cika butar ta yi da ruwan zafi ta shige bayi da sauri don kar ma Umma ta fito ta ganta. Ta daɗe tana tsarkin domin tana jin daɗin ruwan zafin, sannan ta fito ta ja ruwa a rijiya ta ɗaura alwala. Ina da sallar isha'i yayi Ma'aruf ya shigo gida. Sosai ke jin Muwadda ya buga, saboda ta san halinsa sare na rashin mutunci, domin bai raga mata. Tana jin sa ta yi sadaf sadaf za ta shige ciki. Ya kira sunanta, Muwaddad, cikin muryarsa mai sanyi da matuƙar daɗin sauraro. Fuskar ta ɗaure ta juyo, wani kallo yake binta da shi tun daga sama har ƙasa. Nan take ƙafafuwanta suka fara rawa saboda kallon da yake mata. "Kawo min abinci." Da sauri ta nufi hanyar kicin har tana tuntuɓe. Ya bi ta da kallo cike da ƙaunarta. Tabbas yana matuƙar ƙaunar ƙanwar tasa. Sai dai yana haukan banza ne domin ba ta san yana yi ba. Sannan ya daɗe da gano son maso wani ne ƙoshin wahala, domin ƙanwar tasa tun ta yi nisa a son waninsa, wato Sadiq. Wanda da gidan su Sadiq har nan gidan kowa ya san da soyayyar da ke tsakaninsu. Duk da an gano tamkar Muwadda ce ke haukanta a yanzu. Tabbas a baya Sadiq ya so Muwadda tamkar me, amma a yanzu kuwa tamkar ita ce ke son sa. Domin abin nasu ya yi kama da son maso wani. Ko da yake ganin har yanzu suna tare, mutum ba zai yi shaidar haka ba. Abincin ta kawo masa, sannan ta tashi ta yi shigewar ta ciki. Wayarta ta iske tana borari, da sauri ta ƙarasa. Ganin lambar Sadiq jikinta har rawa yake ta ɗauka. "Muwaddat, kira na biyu fa kenan biki ɗauka ba." Bakin ta har rawa yake wajen furta. "Wallahi ina kicin ne, yanzu na shigo. Ina ƙofar gidanku, ki fito yanzu. Ina jiran ki. Wallahi ni kaɗai na san abin da nake ji. Ke ce kawai maganin matsalata." Numfashi ta ja da cewa, "Yayi Ma'arufa yana gida, Sadiq." Cikin ƙulwa ya ce, "Wani Muwaddat, Ma'aruf ubanki ne koya? Kin ga ki fito, ina jiran ki domin a matse nake. Idan kuma tsoronsa ba zai baki fitowa ba, sai ki sanar da ni." Kirjin da ta ji ya buga da ƙarfi, jin ya yanke kira. Wayar ta bi da kallo. Hankalinta a matuƙar tashi. Saurin canja kayan jikinta ta yi zuwa doguwar riga ta atamfa. Sannan ta shafe jikinta da humra, ta ɗauko babban hijabinta ta zura tare da ɗaukar jakar islamiyyarta ta yi falo. Har lokacin yayi Ma'aruf yana zaune yana cin abinci. Baba ma ya dawo, Umma na zaune gefensa tana zuba masa abinci. Da sauri ta zube gabansa cikin sanyin murya ta ce, "Baba, sannu da shigowa." Cikin sakin fuska da murmushi ya amsa da, "Yauwa Muwaddatu." Umma ta kalle ta ce, "Lafiya na ganki da katon hijabi kuma ga jaka a hannunki?" Sosai kirjinta yake bugawa, cikin kakkawar murya ta ce, Dama na mance ban sanar muku ba. A Islamiyya an zaɓe mu a matsayin waɗanda za a tura muhawara. To ni na ma manta, shine Salma yanzu ta kira ni. Wai na zo sun Kunna jan mu yi karatu saboda muhawarar da zamu yi. Sosai baba da Umma suka fara da fara'a su. Baba ya ce, "Masha Allah, tabbas Muwadda take yarinya ce mai ƙoƙari da matuƙar hazaƙa. Allah ya baki sa'a a dukkan al'amuranki. Ni na san ba za ki taɓa ba mu kunya ba." Wani murmushin samun nasara Muwadda ta yi tare da cewa, "Insha Allahu babana." Maruf kallonta kawai yake tun farkon fara bayaninta har zuwa idarwarta. San bai yadda da maganarta ba, domin an ce mara gaskiya ko cikin ruwa zufa yake. To masu saurare.